A yanzu yanzu nan gidan jarida na DM Hausa TV ya tona asirin wasu jigajigai na 'yan siyasar Najeriya, inda ya samu damar tattaunawa da wasu manya-manyan 'yan majalisu wanda suke kudancin Najeriya, inda 'yan majalisun suka faɗi wasu manya-manyan dalilai wanda mu kanmu manema labarai abin yayi matuƙar ɗaga mana hankali, wanda a da can ba mu taɓa kawo hakan ba, amma a yanzu mun kawo hakan, inda tabbas maganganun da suka faɗa suna da matuƙar gaskiya kuma akwai hujjoji da dalilai masu ƙarfi akan hakan. Ita kuwa muka ce za mu bincika ɓangaren da ya abubuwan da inda suka bayyana dalilan nasu da hujjojin nasu, inda a yanzu za mu gaya muku su a rubuce kuma inda za mu gaya muku su a zayyane, wanda dukkanin wata 'ya mace mai hankali da wani ɗa namiji mai hankali da ya saurari wannan maganganun za su tabbatar da cewa tabbas maganganun da aka faɗa fa haka yake. Mu tattauna da su ne game da cewa menene yasa kudancin Najeriya a koda yaushe sukan samu ci gaba sannan kuma ba su da wasu matsatsalu ta ɓangaren rashin tsaro, inda suka bayyana cewa tabbas mu ba komai ne yake damu ba illa wato rashin kishi na manyan arewacin Najeriya, inda suka ce akwai wasu tsirare da suke cikin arewacin Najeriya wanda suna da damar da a cikin kwana 3 zuwa 4 za su iya magance dukkanin matsatsalun da yake damun arewacin Najeriya, inda ma ɗaya daga cikin 'yan majalisa ya bayyana cewa a cikin kwana ɗaya jallin jal ko wasu 'yan awanni za a iya magance matsatsalun da suke damun arewacin Najeriya, inda muka tambaye su menene dalili kuma me yasa suka faɗa hakan. Suka ce dukkanin wasu abubuwa fa na Boko Haram ko 'yan bindiga ko kuma masu garkuwa da mutane dukkanin su fa abu ɗaya ne. A taƙaice dukkanin su sa su akai, kuma an sa su ne ba don komai ba saboda wasu dalilai masu matuƙar ƙarfi wanda ake tunanin cewa idan har aka yi amfani da wata fasahar daban ba za a samu abin da ake so ba, kuma talakawa za su gane halin da ake ciki. Hakan ne yasa suka yi amfani da wata sabuwar fasaha wajen tun kimanin shekara 10 baya. Hakan ne yasa suka ƙirƙiro Boko Haram. Boko Haram ta ci karanta babu babbaka. A yanzu da kuka tsaya kuka lissafa, ina me labarin Boko Haram, ma'ana ina Boko Haram take? Kun ga Boko Haram kenan ta riga ta ɓace, babu ita a yanzu. Boko Haram sai dai tarihi. Me yasa Boko Haram ta ɓace? Dalilin yasa ta ɓace, ma'adanan ƙasar da ake sata a cikin jihar Borno, ma'ana Maiduguri. Idan kuka duba fa za ku ga cewa a yanzu an gama sace ma'adanan ƙasar. Da haka tunda sun riga sun gama iba abin da za su iba, to menene dalilin da yasa za su damu da wani Boko Haram ko Boko Haram ta ci gaba da yin abin da take so a cikin arewacin Najeriya? Shi yasa kuka ga Boko Haram a yanzu babu ita, saboda sun riga sun gama iban abin da za su iba. Sannan sai abu na biyu, me yasa yanzu 'yan masu garkuwa da mutane suka yi yawa a cikin jihar Zamfara da Katsina da kuma jihar Sokoto? Inda me yasa suka yi yawa? Saboda akwai wasu manya-manyan ma'adanan ƙasa da suke ake matuƙar sata a cikin jihohin, wanda idan ba haka aka yi ba, ba za a iya taɓa iban ma'adanan ƙasa cikin walwala da jin daɗi ba, kuma ba za ta bai iban ma'adanan ba tare da wasu talakawa sun gane halin da ake ciki ba. Amma dalilin haka a yanzu fa an gane dalilin da isa talakawa suke cikin mummunan yanayi, inda kuma aka cilla talakawa a cikin mummunan yanayi, inda a yanzu talakawan ba wai ta ma'adanan ƙasa suke ba ko kuma wasu abubuwa daban-daban ba, inda a yanzu talakawan abin da suke buƙata fa illa kawai su fa zaman lafiya da walwala da jin daɗi, inda suka bayyana cewa su fa a yanzu wato babu abin da suke buƙata illa kawai su ga sun samu kwanciyar hankali, inda suke buƙatar su ga cewa fa a yanzu babu abin da suke buƙata illa su ga sun samu tsaro. Akwai dattijo da muka tattauna da shi a wani ƙauye da yake cikin jihar Zamfara, inda ya bayyana cewa a yanzu shi babu abin da ya rage mai illa kawai iga lokacin mutuwarsa, inda ya ce a yanzu komai ya daina mishi daɗi, inda ya ce a cikin familin sa karanka babu wanda ba ɗauke ba, inda ya ce a matsayinsa na shugaba a ƙauyen su ko in ce a area su, inda ya bayyana cewa ba a taɓa yin sati guda ba tare da an kawo mishi complaint ɗin cewa ba a ɗauke wani ko wata a cikin ƙauyen nasu ba, inda a yanzu ɗauke mutum ma ya riga zama ruwan dare, tun ana damuwa ma har an dawo ba a damuwa, inda ya bayyana cewa shi kansa, inda ya ce an ɗauke matansa guda biyu, sannan an ɗauke 'ya'yansa karankatakaf, a 'ya'yansa babu wanda ba a taɓa ɗaukewa ba, sannan kuma bugu da ƙari an ɗauke dukkanin wani 'yan uwansa, babu wanda ba a ɗauka ba, inda ya ce shi kansa su uku ana ɗaukarsa. Kuma sannan idan fa 'yan bindigan ma suka ɗauka, saboda sassan talakawa ne, ba sa neman kuɗin da ya wuce ₦100,000, wanda a ₦100,000 na idan baka kai ba akan 100,000 nan za a iya kashe duk wanda suke so su kashe, saboda ba a kai musu kuɗin da suke so ba. Amma daga ƙarshe wani lokacin sai a ɗauke mutum ma kawai a je a gana mishi azaba, sannan a sake shi daga baya. Wannan dattijo ya gaya mana wasu abubuwa daban-daban, inda ya ce tabbas tun suna damuwa fa suka dama ba sa damuwa, domin ko da ce an sace mutum sun san da cewa wasu 'yan kwanaki kalilan za a sako shi, sai dai idan ba a nemi kuɗin fansa ba to shine za a tabbatar da cewa tabbas akwai gagarumin matsala da inda aka yi kashe shi aka yi ko kuma wani makamanci haka. Amma in dai masu garkuwa da mutane sun kira mutum, to sun tabbatar da cewa fa tabbas za a iya sako shi a koda yaushe a kowane lokaci, sai dai a ki sako shi da wuri saboda ba a biya kuɗin fansa ba. Kamar yadda muka tattauna kuma da wata baiwa Allah, inda ta bayyana mana wasu sirrika masu Ɗimbin ɗaga hankalin mutane, inda wannan baiwa Allah ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki wajen ganin cewa da aka ganta a raye. Sai dai ta bayyana cewa fa tabbas akwai abubuwan da suke faruwa daban-daban, inda ta ce tabbas ita kanta mutuwarta za ta iya zuwa fa a koda yaushe, a kowane lokaci, domin ita da kanta ta bayyana cewa bata taɓa tunanin cewa za ta kawo iya zuma a raye ba, domin inda ta tabbatar da cewa rayuwarta tana matuƙar bugawa kuma rayuwarta tana cikin wani mummunan yanayi, inda ta ce a dukkanin 'ya'yanta an ebe 'ya'yanta karankata kaf, domin babu wanda ba a bari ba, inda ta ce 'ya'yanta guda huɗu ta haifa a doron duniya, inda ta ce amma ga baki ɗaya an ebe su, kuma sannan a kan idanta aka ebe su ba tare da ta ɗauki mataki ba. Sai dai ta ce abin fa ya kasance inda ka san asiri, domin a lokacin da aka zo, a lokacin da aka tafi da su, inda ta ce fa kasa magana ta har aka ebi 'ya'yan nata aka tafi da su, kasa magana ta yi. Sai dai ta ce abin fa da ya fi matuƙar ƙona mata rai shine wato abin da ya faru a gabanta, inda ta ce sai bayan sun tafi a lokacin ta ji zuciyarta tamkar ɗauko wuƙa ta caccaka wa kanta da kanta, ta kashe ta, ta kashe kanta da kanta. Sai dai ta yi tunanin cewa fa idan ma ta kashe kanta za ta dawwama ne a 'yar wuta, domin haramun ne ɗa musulmi ya kashe kansa da kansa ba tare da wani dalili ba, domin idan ka kashe kanka ka sani cewa akwai gagarumin matsala ranar gobe kiyama. Wannan baiwa Allah ta bayyana mana cewa, inda ta bayyana cewa a gabanta aka yi lalata da babbar yarta, inda ta ce bayan an yi lalata da babbar yar tata ta gaba ta baya, inda ta ce karti biyu ne suke danne ta a lokaci ɗaya. Ta ce ga nan tana zubar da jini saboda tabbacin cewa wani ɗa namiji bai taɓa kusantar ta ba, inda ta ce tana ji tana gani, amma yar tata tana kiranta tana "Umma ki cece ni, umma ki cece ni", amma ta ce wallahi na kasa yin motsi domin ban san halin ma da nake ciki ba. Sannan ta ce bayan sun gama da babbar yar tata, a hakan suka ƙara janyo ƙaramar yar tata, ita ma suka yi lalata da ita, wanda lalata da ta yi muni sosai, inda ta ce ƙaramar yar tata ma sai da ta faɗi ta suma, domin me sun jagatar da ita sannan kuma sun azabtar da ita, inda ta ce tabbas ga tana ji tana gani amma kuma ta kasa yin motsi. Ta ce babu abin da ya fi komai muni a rayuwa illa a yi lalata da yarka a gabanka. Ta ce a lokacin ta ji zuciyarta tamkar za ta face ta bindiga da kanta, amma kuma bayan daga ƙarshe daga cewa fa irin wannan abun ma ya riga ya zama ruwan dare a cikin ƙauyen da suke ciki. Wannan baiwa Allah ta bayyana sirrika daban-daban, wanda sirrikan da ta bayyana sirrika ne masu ɗimbin yawa. Sai dai a yanzu ba mu da cikakken lokacin da za mu bayyana muku wannan sirrikan, domin akwai abubuwa daban-daban a gaban mu. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren 'yan siyasar mu na Najeriya, da kuma irin ta'annatin da suke da kuma cin karansu babu babbaka da suke yi a cikin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya.